Ita wannan matsala gaba ɗaya ta aƙidar salafiya fa, wallahi ta fi ƙarfin kawai ka je ka ce wai ai wani ya ce maka ga yadda ake. A'a, za ka je ka zauna ne ka koye ta tare da karanto tarihin yaya ta faru a hannun magabata. Saboda haka tsoron waɗannan yaran ya sa yau malaman Najeriya sun yi shiru. Ga su nan sun je sun yi manya-manyan digirori a ƙasashen duniya waɗanda za su zo su karo da waɗannan abubuwan. Sun san ƙarya ne, sun san ba a shiru, amma wai sai su ce a sunna wai in yanayi ya kai haka shiru ake yi. Abin yana yaɗuwa, yana fantsamuwa. Duk inda aka je haka ta faru sai ku ga wasu yara suna sha'awa abin, sai su ce bari su je su shiga. Idan kuka yi wa'azi kuwa shikenan sai ga abin ya lafa. Wannan fa shine kashi 90% na tsare garin nan daga waɗannan musibin. Na lamince muku ku kewaya kaf a arewa, babu inda babu 'yan Boko Haram irin Zaria, saboda waɗannan laccocin ne da muka rinƙa yi. Ashe waɗancan na Kano da suka taru, da a ce su ma sun zage sun ta waɗannan laccocin, da fitinar ba ta zo musu haka ba. Amma sai suka ja baki suka yi shiru. Amma wani abu ya zo sai su ce su ne salafiya original, su suka iya. Saboda nan in sun yi magana za a ba su mota, za a ba su gida, amma nan in kai magana zai harbe ka, to sai ka ce a to abu ya zama fitina. Harbin wahayi aka yi mishi da bindiga ya sako, kai ne ya hana ka ka mallake ta? Ko kun fahimta jama'a? Kenan yanzu za ku zauna maktuful aidi, shikenan sai ku nannaɗa hannu, shikenan kun daina da'awa. Yanzu kiri da muzu an daina da'awa a jihohin Maiduguri, Borno da Yobe, an daina kaf, an daina yi ko da rana ko da daddare ko da magariba. Malaman kowa na jin tsoro, ko a falon shi ya daina karatu yanzu. To shi kenan yanzu da'awa ta mutu kenan? In ta mutu. To amma da sun ɗauki makami, kuma sai ku ɗauki makami, sai ku zo ku ce malam a ci gaba da wa'azin. Shaukani da ya zo ya sa karatun Sahih Bukhari, yan bid'a suka taso suka ce in aka yi karatun nan yau za a zub da jini. Ɗalibai sai suka zauna da makami, suka yi narrow road, suka fitar da hanya tun daga ƙofar gidan shi har masallaci, suka ce idan malam bai fito ba to yanzu ne za a yi makami a garin nan. Na aka yi fito a yi karatun Bukharin, kuma wanda bai fito ba uwar shi ba ta haife shi da jini ba. Ta'addanci ne in response to ta'addanci. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Sai Allah ya ce wattaqullaha. Duk wanda ya muku ta'addanci ku yi mishi irin yadda ya, amma ku ji tsoron Allah. To kawai shikenan sai a zauna jama'a. Yanzu a Maiduguri karatu ba zai yiwu ba. Ba fa doka aka sa 24 hours ba, ba fa gwamnati ce ta ce a daina karatun ba. A duk sun ji tsoro ne. Duk ina waɗannan marasa kunya da suka yi ta Malam Ja'far rashin kunya, ya bar musu garin su, yanzu ya bar musu duniyar su zo su yi. Ashe ƙaryar banza ce dama, su malamai ne kawai in ta gyaru, amma in ta ɓaci kowanne zai rage gemun shi ya ɓoye ya je take wando. So da haka ina son ku fahimci wannan da kyau jama'a. Ita da'awa ta musulunci jama'a, Allah madaukakin sarki yana sane da 'yan ta'adda. Yace wala qad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, sai ce wal mizana, sai ce liyaquma nasu bil qist. Kun ji na malamai kenan, kun ji na annabawa kenan. To in 'yan ta'adda suka taso fa sai ce wa anzalna al hadida fihi maza fihi ba'sun shadidun. Me ba'sun? Yaki. Yace da muka saukar da littafi, muka aiko annaba da hujjoji, haka muka saukar da ƙarfe don a yi yaƙi. Me ake nufi? Ga Qur'ani ga kansakali, haka ake so a hada. Ga Qur'ani ga takobi, ga Qur'ani ga bindiga. Ba wata doka da ta hanyar wa'azi, amma malamai shikenan kun yi shiru, an rufe makarantun Islamiyya, ana ta gudu, suna ta jefa wa makarantun musulunci bama bamai, suna rusawa. Ina naku samari? Ku ba za ku kare ba, gwamnati ba za ta kare muku ba, shikenan sai ku watse. Yanzu abin da aka yi jihar Borno kenan fa, duk kowa ya watse, kowa ya gudu, kowa ya ɓoye, kowa ya daina karatu.
Yana jiran yanayi ya gyaru. Wallahi a haka yanayi ba zai gyaru ba, sai dai ya ƙara ɓaci. Don yanzu wannan da yake fassarawa, sauran 'yan bidiya sai su ce, "Ok, ashe da mun ɗauki makami za mu hana su karatu ko? To kuma ku ɗauki makami." Wallahi, wallahi yanzu abin da suke ciki kenan. Sauran 'yan bidiya su ma sun ce ashe matsoratan banza ne, da an ɗauki makami sai su shiru. Wahabiyancin ashe ba da gaske suke ba. Sun ɗauki makami, kuma sai ku ɗauki makami. Ina fata an gane. A Bauchi lokacin da suka zo suna wata barazana ga wasu malamai, ai malaman shawara suka yi da su da ɗalibansu. Duk inda aka yi wani malami barazana, sai su dira da tsakar dare, su dira su kira wannan, su zaunar da shi gaban uban shi, su lakaɗa mai duka, su ce muka sake jin kawo wani abu ga malamin mu, za mu sake dawowa. Shikenan sai aka zauna lafiya. Amma saboda 'yan bid'a, shikenan gaba ɗaya da'awar sunna an daina ta. Wasu sun gudu ƙasar sun tafi su masters ko PhD. Ba fa don Allah ba ne. A wai tun da an daina da'awa to shikenan ma dama ce, bari je in ƙara karatu. Ƙarya ne, saboda ba damar da'awa ne. To me kuke tunani ana karantar da mutane ma suna barna, balle an rabu da su a hannun waɗannan? Saboda haka ku ji jama'a, da'awa ta sunna ana kare ta da Qur'ani da sunna, kuma ana kare ta da makami. Wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, manzanninmu mun aiko su da hujjoji. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka hada su tare da littafi muka aiko su. Sai ce liyaquma an-nasu bil qist, dan mutane su bi gaskiya. Amma sai ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Allah kenan mai adalci, mai daidaita abubuwa. Yace ƙarfe kuma mun saukar da shi domin yaƙi, yaƙi kuma mai tsanani, a yi ba ta kashi. Yace amma kuma zai amfanar da mutane, za a yi reza, za a yi balatu wuƙa albasa, za a yi kilifa a yi aski, za a yi aska, duk amfani ne, manafi'u linnasi. To amma asalin dalilin saukar da ƙarfe da halitta shine dan a yaƙi, a kare Qur'ani da sunna, a kare addinin annabawa, addinin annabawa ya samu yanci. Amma yanzu kenan ƙasar Borno gaba ɗaya yanzu sai malaman tsubbu. Malaman tsubbu suna nan suna ci gaba da operation ɗinsu, yan ɗariƙa suna ci gaba da operation ɗinsu, yan shi'a suna ci gaba da operation ɗinsu. Amma su wane ne yanzu ba sa yaɗa da'awa? Su ne musulmi Ahlus sunna salafiyuna. Don su suke karantar da aqidatu tahawiyya, suke karantar da umdatul ahkam, su suke karantar da riyadus salihin, su suke karantar da bulughul maram. Su kaɗai ne suke da makarantu irin su Imamu Malik, irin su daru kaza, irin su daru kaza. Yau waɗannan makarantun ake bi ana ta jefa bama-bamai. Ina ɗaliban? Me yasa ba za su zo su zama shuhada'u ba? A malaman sai su ce a lokacin fitina ne, kowa kauce. Ƙaryar banza, salafiyan ƙarya. Saboda haka in dai salafiyanci ne jama'a, ba zama za ku yi kawai 'yan iska su wulaƙanta ku ba. Ko kun fahimta jama'a? In karatu ne a buɗe a yi karatu, in ba karatu a rufe a gurza, fihi ba'sun shadidun. Haka ne kuma salafiyan kenan, kuma haka salaf din suka yi. Wannan mai littafin Ibnu Taymiyya bai yaƙi ba, Muhammad bin Abdulwahab bai yaƙi ba, duk sun yi. Sun buga da yan bid'a, sun buga da baƙaƙen kafirai duka. Ibnu Taymiyya ya yaƙi yan bid'a da hannun shi, Ibnu Taymiyya ya yaƙi kiristoci, ya yaƙi yahudu. Muhammad bin Abdulwahab mutanen Uraimila gaba ɗaya je aka hallaka su, aka rabe matansu da 'ya'yansu, ridda suka yi. A shikenan kawai ku yanzu nan sai ku yi ta tawili. In dai salafiyanci ne, wallahi tallahi ba wai ka ji yayi farin jini shikenan yanzu kai ne salafi. A shikenan yanzu ka ji ana neman salafiya za a kashe, kuma ka mai da gemun ka irin na munafukai. Shi yasa jama'a babu wani dalili da zai sa haka siddan wai mu zo mu canza wannan shigar. Dan za mu je Maiduguri ko dan za mu je Yobe ko dan za mu je wani gari ana rikici, wai mu canza daga wannan shigar. A wannan shiga ita ce shigar mu ta asali. In aka kama ka a kai ka kotu, me dalilin da yasa aka kama ka? An ganka da gemu, ya ce wannan gemu dama tuntuni muna da shi, Waɗanda kuke faɗa da su yanzu ko ɗayansu ba mai gemu, don dama gemun namu ne suka zo suka ara, da ta ɓaci musu sai suka aske. Yankakken wando namu ne, da ta ɓaci sai suka sake shi. To kaga.